الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم أنشأنا من بعدهم قرونا آخرين. ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون. ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله الذي من علينا بشهر الصيام والقيام وأجزل فيه الخير والفضل والإنعام. أحمده سبحانه وتعالى وهو الكريم المنان، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك العلام، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله خير من صلى وصام وتهجد وقام، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه البررة الكرام. ثم أما بعد، فيا أيها الإخوة الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله حجة لنا يا رب العالمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم واهدنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا فإنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا فإنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا فإنك أنت الغفور الكريم. اللهم تقبل صيامنا وقيامنا ودعاءنا وفرج عنا ما همنا وغمنا من أمر ديننا ودنيانا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان، اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان واجعلنا من المقبولين الفائزين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام. صل وسلم وارحم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana mana bayani daki-daki sannu a hankali don mu gane, mu fahimci tsawon gwagwarmaya da wato manzanninsa suka sha da al'ummominsu wurin ida wannan saƙo gagarumi na wato tabbatar da kaɗaitakar bauta ga Allah Tabaraka wa ta'ala cikin bin abin da ya saukar na wahayi ga manzannin da aka wato ba wa littafi. Muna ganin irin cin musu da taurin kai da wato ƙetare iyaka da ta'addanci da ake yi wa saƙon Allah, ake yi kuma irin haka ga manzannin Allah Tabaraka wa ta'ala. Muna tafe, muna tafe, ana ta tafiya. Jiya mun ga wato manzannin da aka aika da suka biyo can bayan Annabi Nuhu, mun ga kuma irin raddin da suka yi musu, da kuma wato daga ɗaya daga cikin wannan annabawa da suka yi addu'a akan ya taimake su akan wato al'ummomin da suke masu ƙaryatawa. To a nan Allah Tabaraka wa ta'ala ya wato yi musu azaba wacce mala'ika Jibrilu ya yi musu wato kuwa, ya yi musu wato ihu, ihun da ya girgiza wato ƙarƙashin ƙasa, ya ɓuɓɓugo su, ya halakar da su baki ɗaya, kuma aka la'ance su. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to bari mu Kuma thumma ansha'na min ba'dihim qurunan akharin, wai cewa gaba gaba ake gane zurfin ruwa, kuma gani ga wani ya ishi da tsoron Allah. To tun da gashi an ya gabata, to na bayan kuma a gani ko sabi. Thumma ansha'na min ba'dihim qurunan akharin, sannan muka samar da wasu al'ummomi ƙarni bayan ƙarni daban-daban bayan halakar waɗancan al'ummomi daban, kamar suwa? Ka qaumi Salihin wa Ibrahim wa qaumi Lut wa Shu'aib. Wa Ibn Abbas, Ibn Abbas ya ce a'a, su ne Banu Isra'il. To uwan ma taurin kan kenan baki ɗaya. Bayan an gama da can, dan wato yan baya su gane cewa yanzu abin da ya fi su kaskantar da kai, suna da gaskiya da wato saƙonni. Abin takaici, to wanda za su biyo bayan ma wato al'amuran da bata canja zani ba. Wa fil kalami harfun taqdiruhu, ana kaddara wani abin da bai shiga cikin maganar ba. Ai fa kazzabu anbiya'ahum, su ba abin takaici sai suka sake bin mummunan tafarkin. Dama wato al'amarin haka suke yi, kamar Allah yake cewa to aka sauri wasiya suke wa juna ne cewa duk wani annabi ya zo kasu yi. Bal hum qaumun taghun, a'a, mutane ne kawai masu taurin kai, masu wato rashin rabo. To sai haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce shi ganin fa halaknahu, sai muka halakar da su. To su waɗannan ma tasbiqu, na'am.
ما تسبق من أمة أجلها وما يستأخرون.
Allahu akbar, ma a'lama Allah Tabaraka wa ta'ala. Me ya sanya Allah ya zamanto mai wato matuƙar juriya da haƙuri? Kowace al'ummar kuma in ta zo, in ta fara shigantakarta da sheƙe ayarta, sai a batta har zuwa ajalin da aka buga za su zo ƙarshe, sai su ta tsaya ta su su kashe kashen su. Kamar yanzu in ka samu mutumin da watakila tarbiyyar imanin ba ta yi ƙarfi ba, zai riƙa tambayan tambayoyi, wai me yasa har yanzu Isra'ila take abin da ta ga dama? In ta ga dama cewa tana son ta kashe ɗaruruwan musulmi Falastinawa, sai ta yi, sai ka ji tsit. To wannan babi ne na wato tarbiyyar zukatan mu'minai, cewa ita rayuwar yar gwagwarmaya ce, kuma ka Allah ke jarrabar bayansa. Kai in akwai ƙarfin imani ya riƙa maka zafi, tawakkalin da kai da haƙurin da kai da roƙon Allah da kake yi da yardar Allah Tabaraka wa ta'ala, ta hanyar da abubuwa za su zo cikin sauƙi kenan. Kuma duk wannan da suke ta yi, kusan ƙarshen abin ne ya zo yardar Allah. Ma tasbiqu min ummatin ajalaha wa ma yasta'khirun. Babu wata al'umma tataqaddamu ummatun min al-umam al-muhlika, wato babu wata al'umma daga al'ummomi da aka halakar na wa'annan da take rigayar lokacin ta halakar da ita kafin lokacin wanda aka ayyana mata don wato halakar. Wala ta ta'akhkhar an, kuma in lokacin yayi babu jinkiri. Na'am.
ثم أرسلنا رسلنا تترى كلما جاء أمة رسولها كذبوه فأتبعنا بعضهم بعضا وجعلناهم أحاديث فبعدا لقوم لا يؤمنون.
Allah kenan sarkin haƙuri tabaraka wa ta'ala. Su yi din a wuce. Allah ce thumma arsalna rusulana tatra. Ku ta ji da marahil ɗin da ake ta tafiya, marahil irsalin rusul ila qaumihim liyurshiduhum an yu'minu billahi wahdahu la sharika la. Marahil. Thumma arsalna rusulana tatra, sannan muka sake wato aika manzanninmu, ai suna ta bin juna, suna ta bin juna, mutatalin wahidan ba'da wahidin, suna bibiyar juna, wannan ya zo ya tafi. Qala Ibn Abbas yatba'u ba'dhum ba'da, wasu su tafi, wasu su biye musu. Dan ne? Dan dai manufar ita ce Allah Tabaraka wa ta'ala a kaɗaita shi da ibada. Sai dai akwai wata qadiyya guda ɗaya. Akwai Ubangiji Tabaraka wa ta'ala ya ba da cikakken aiki a yanci ga duk wani mai hankali. A babu.
Tilas ɗin akan imani. Dama qadiyar mu la ikraha fi din, qad tabayyana ar-rushd min al-ghayy. Babu tilas, ana barin mutum ne shi da kansa wato ya zurfafa tunanin da zai kai shi ya gane Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka babu tilas. ولو شاء ربك لآمن من في الأرض كلهم جميعا أفأنت تكره الناس حتى يكونوا مؤمنين وما كان لنفس أن تؤمن إلا بإذن الله ويجعل الرجس على الذين لا يعقلون. Sai haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala yake cewa da Ubangiji ya so da duk kowa ma imani. To Allah ta annabi, ya Rasulullah, to kai kai saka tilasta wani ne har su zamanto wato mu'minai? La ikraha fi din, babu tilas. Amma dai Allah ya yi kwakwalwar ɗan adam da tunaninsa da fuskantarsa da za su iya fahimtar la ilaha illallah, su fahimci wannan cewa Allah shi ya cancanci a bauta masa. Kuma in sun fahimci haka, sai ya sake kai su su yi tasdiki da manzancin Annabi Muhammad, su ce Muhammadun Rasulullah. To saboda haka, wai kullama ja'a ummatan rasuluha kazzabu. Ko da yaushe, ko da yaushe wato manzo na wata al'ummar da aka aika ya zo musu, sai su wato ƙaryata shi. Tashni'un alaihim, wannan wato ana bayanin irin mugun halin su ne ko nuna rawa a kansu, bi kamali dalalihim, da cewa ɓatan nasu ma wato ya cika dam. Saboda haka suna bin hanyar ƙaryatar da annabawansu, ba ma ƙaryatawar ba, wasu ma suna kashewa. Innal ladina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyyina bighayri al-haqq wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti min an-nas fabashshirhum bi'adabin alim. Lalle lalle kafir da suke kafirta da ayoyin Allah, suke kashe annabawa ba tare da gaskiya ba. Zakar mufassirun minhum أحد الأئمة في التفسير ابن كثير رحمه الله تبارك وتعالى ya ce a rana guda kawai Yahudu sai da suka kashe annabawa 300 daga farkon safiya, kafin wato kafin zawali sun ma gama, har ma sun ce a fito kasuwa da a ci kasuwanci. To amma ina ƙarshen abin ya kai su? Halaka da kuma mummunan ƙarshe da wato sakamako. Shi yasa ake son mu'mini ya zamanto kullum wato mai miƙa wuya zuwa ga Allah, domin wato musiba in ta taho, ta yau daban, ta gobe daban, wacce ta faru jiya ba kuma daban. To abin da ake so, in ka koma ga Allah, Allah ya haskaka zuciyarka, to sai ka iya fahimtar cewa ita rayuwar dama gwagwarmaya ce, kuma tsakanin alheri da kuma wato sharri. Amma kuma alkawarin Allah da Allah bai sabawa shine wal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan ƙarshen yana gaban tsoron Allah ne. Kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz wa laqad sabaqat kalimatuna li ibadina al mursalin innahum lahum al mansurun wa inna jundana lahum al ghalibun. Saboda haka, wa laqad katabna fi az-zabur min ba'd adh-dhikri anna al-arda yarithuha ibadi as-salihun. Wa inna suna nuna cewa in the final analysis, al'amuran nasarar tana nan akan saƙon da Allah ya aiko. Ku ne, mu ne ɗan adam, saboda irin ɗabi'ar da ya yi mu Allah Tabaraka wa ta'ala, khuliqa al-insanu min ajal, an halicce mu cikin gaggawa. We want it now and here, today, today. To Allah kuma ba a haka, tabaraka wa ta'ala. Ba a cewa yanzu nake so Allah ya la mustakraha lahu, ba mai tilasta Allah, yakan yi ne a lokacin da ya so. Yaf'alu ma yasha tabaraka wa ta'ala li hikmatin ya'lamuha tabaraka wa ta'ala, bisa wata hikma. Saboda haka Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce fa'atba'na ba'dahum ba'da, muka bi da sashi akan sashi, wato wurin halakarwa da rugurguzawa. Wa ja'alnahum ahadith, muka mai da su zance da ake labari, turwa wa ahadith tuzkar, labarai da ake rawaito. Oh, da an yi zamani ba ka ji a yi ta maganar Fir'auna ko ba ka ba, a yi maganar daka ya Musa, a yi maganar to ba a wannan al'ummar ma a yi ana maganar Abu Jahal, ana maganar wane, Abu Lahab, ana maganar wane, ga su nan ana ta magana. Zamani ya zo ya yi ya kuma wuce, an gama da su.
Da wani akwai wanda ke ce mashi wai fiya da Hausa ko zai yana ina yana ina kaga fiya fiya ya yi masa shi kansa. To haka ne wanda suke ganin su ma ɗin haka ne, suna nan, sauran cutar da take tare da za ta kashe su, ba inda za su je. Saboda haka abin lokaci ne wanda yake ɗan ƙanƙani, sai dai ana wato yin gaggawa ne. Wata rana Sayyidina Khabbab ibn al-Aratti radiyallahu anhu, ɗaya daga cikin manyan makarantar zamanin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, wanda suka yi artabu Sayyidina Umar kafin ya karɓi musulunci, wanda yake zuwa karantar da ƙanwarsa. Wata rana ya ce wasu daga cikin sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam sun tafi kai kuka gare shi saboda ne halin wato wa gallaza musu da munina musu da kuntata musu, abin ya yi tsani. Sai suka samu Annabi ya kishingida sallallahu alaihi wasallama akan ɗan bargonsa, ya ɗora ƙafarsa akan ɗaya, yana jingine a jikin Ka'aba. Sai suka ce, ya Rasulullah, ala tastansir lana, ala tad'u lana, ya Rasulullah, baka nema mana taimako wurin Allah ba ne, baka roƙa mana Allah ba? Sai Annabi ya tashi ya ce musu, wallahi ina tabbatar muku an yi zamanin al'ummar da ta gabace ku wanda suka yi imani, aka ɗauko mutum a kamo shi, kafin lokacin da suke wato shaƙatawa da watayawa su yi abin da suke so na kama karya, a ɗauko mu'mini da ya ce la ilaha illallah, a ɗauko zarto a sa a kansa, in aka fara yanka sai an raba shi biyu. Wannan bai hana su dagewa cikin addinin da suke kai ba. Walakin lakum tasta'jilun, kuna gaggawa ne. Wala yutimmanna Allahu hadha al-amr, da sannu Allah zai cika wannan al'amari kamar da Annabi ya faɗi. Wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina ke hannunsa, man huwa? Huwa Allah alladhi la ilaha illa hu. Yace la yablughanna hadha al-amru ma balagha al-layl wan nahar. Wallahi wannan al'amarin addinin musuluncin nan da kuke gani, duk yadda ake masa zagon ƙasa, ya ce na rantse da Allah wanda raina ke hannunsa, wannan al'amari naku na musulunci da kuke gani, duk inda dare da rana suka kai a duniya to sai ya je. Wata ruwa ya ce wala yutimmanna Allahu hadha al-amr, wallahi Allah sai ya cika wannan al'amarin. Wala yatruku baita madarin wala wabarin illa adkhalahu Allahu al-islam. Allah bai barin gidan da ake yi, a'a, gida ne na dutse mai rufi ko kuma gida ne irin na jinka, sai Allah ya shigar da musulunci ciki bi izzi azizin wa dhilli dhalil. Haka Allah zai tabaraka wa ta'ala son wanda ya so da kin wanda ya ƙi, da mulkin mai mulki, da kuɗaɗensa da za a yi ta kashewa ta Majalisar Ɗinkin Duniya, duk yadda za a yi, to Allah sai ya shiga. Shi yasa kullum dai kana da gani, kullum kana gani. Yanzu in ƙasar Ingila ta ce tana so ta kori musulmi, ya za ta yi? Ta yana za ta fitar da su? Ko ƙasar Amurka, miliyoyin musulmi da suke ciki, da yadda ake da'awa da ta wuce yadda muke yi yanzu, da yadda ake ibadar da ta wuce yanzu, ka ga Bature yana tilawar Alƙur'anin da shi ba bai kai shekara 10 da musulunta ba, yana tilawar da yanzu suka tara mutum miliyan 1 a bayan mutanen da iya wannan karatun ba. Saboda kai ka ce kai na gado ne, yayi wannan annan banza. To kai kai karatun ma ka gane ma tukunna, kana ma ƙoƙarin ibadar tukunna. Wani lokaci abin da zaka ji shine wato yanzu daga cikin ƙurra da suka shahara a duniya, Hafiz Danish, abin da zaka ji kawai intonation ɗin shi, zaka riƙa jin ɗan diction ɗin ɗan kamar harshen Turawa. Wallahi in yana tilawa ko wasu Laraban ba sa iya haka. To saboda haka wannan shine wato tsari na Allah. Huwa alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-din kullihi walau kariha al-kafirun walau kariha al-mushrikun. Sai abun ya je. To wannan tsari ne na Allah. In ba ka ba zagon ƙasan da ake yin musulunci tun tuntuni, annabi ma zai zo.
Fir'auna ba ya ƙoƙarin masu ya daƙile kada Annabi Musa ma ya zo duniya ba. Har me yayi a kwanan ta ne ko ba ta ba, cewa a kwaso duk mata masu ciki a ajiye su, namiji to shi kenan. Wa anjaynakum min ali fir'auna yasumunakum su'a al'adabi yudhabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalikum bala'un min rabbikum azim. Abinda yake yi ba abin da ya ce ai sasani ne guda, duk sojojinsa da ɗan kwakwansa da bincikensa da jami'an tsaronsa, duk mata mai ciki a ƙasar Misira a kawo ta, a je a ajiye ta. Ce ya riga ya ba da umarni, tana haihuwar namiji a yanka shi ana don kar Annabi Musa ya zo. Ya hana? Bai hana ba, sai da kuma ya zo kuma sai ya gusar da mulkin nasa. Hatta idza adrakahu al-gharq qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amana bihi banu Isra'il wa ana min al-muslimin. Al'ana wa qad asayta qablu wa kunta min al-mufsidin falyawma nunajjika bi badanika litakuna liman khalfaka aya. Saboda bai hana ba. Wannan shine yadda al'amari yake. Yanzu ƙaryar da ake ta yi, sai an gama ƙaryar. Yanzu kana gani dai har kai daga cikin Yahudawa ma akwai da suke tsine wa Yahudawan da suke na abin nan yanzu suna tsine musu, sun ce ba su yarda da wannan abubuwa da ake ba. Har ƙasashen waje da Majalisar Ɗinkin Duniya sai ta yi tsit. Yanzu inda wani Bayahudi ne aka yi masa ƙara ba ce shi kullum sai masa iyo, to da an ce duk ɗan jam'iyyoyin 'yancin ɗan adam na duniya sai an faɗi. Ga shi dai yanzu in an jefa waɗannan rokoki ba su kashe kowa ba, amma an kashe mutum 200 da wani abu. Kuma yanzu akwai kusan 'yan gudun hijira daga wannan Ramadan ɗin wurin mutum 600,000. Wannan musiba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kaga dole dan Falastinu baka iya bashi komai ba, baka iya kai masa komai ba, to kai rasa addu'arka. In ya rasa addu'arka kuwa za ka yi da nasu ne ranar gobe kiyama. Wannan ita ce ka'ida, wala haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce haka da al'amari, fa bu'dan liqaumin la yu'minun. Fa bu'dan, tsinuwar Allah ta tabbata akan mutanen da ba su imani. Fa halakan wa damaran liqaumin la yusaddiquna Allah wa rusulahu. Kai nisanta ga rahmar Allah da halaka ga mutanen da ba su gaskata Allah da manzo. Mun gode wa Allah da ya sanya mu daga cikin masu gaskatawa, da ma Allah ya kawo mu, sai ya kawo mu cikin al'ummar fiyayyen talikai, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Na'am.
ثم أرسلنا موسى وأخاه هارون بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين.
Allahu akbar. Ga wanda kullu man yatadabbaru alquran wa yaqra'uhu bi tu'datin wa bi tadabburin, duk wanda ke karanta Alqur'ani sannu a hankali, yana ƙoƙarin zurfafa tunani akan abin da ke karantawa, to da wannan tadabburin nashi ya kai shi ya fahimci sifa ta Allah Alhalimu as-Sabur ash-Shakur tabaraka wa ta'ala. Da sai kai shi ya gano daga cikin asma'ullahi al-husna, a nan zai iya fahimta irin juriya da zurfin haƙuri na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Ka kai wani yanzu kana azumi ne sai mutum ya ka sai kalle ka haka, sai kau da kai, sai can da sai sake haka da yanzu ka malama a gara kana ta kallo na kallo ma aka yi mutum kamar damisa ko hanci masala. To saboda haka wannan abin da ake buƙata kenan, mu ƙara haƙuri, mu ƙara juriya. Allah ya taimake mu, Allah ya taimake mu. A ƙara haƙuri, a ƙara juriya. Ba a cin kuma nasara sai da waɗannan, insha Allah. Kuma ƙarshen mai haƙuri ita ce nasara, ƙarshensa shine nasara. Mai haƙuri yakan dafa dutse in ya so ya sha ruwa. Za ka masu hikimar magana suka faɗi. Ma'ana ai ka ga dai to ina ta kuma da za ka sa dutse Cewa duk masifar abu in ya kai ya kawo, to haƙuri yakan iya maganin wato al'amarin. Thumma arsalna Musa wa akhahu Haruna bi ayatina. Sannan muka aika wato Musa da ɗan uwansa Harun da ayoyin mu bayyanannu. Annabi Sayyidina Ibn Abbas radiyallahu anhu yake cewa su ne ayoyin da guda tara: al'asar, al-yadu, al-jarad. Fa arsalna alaihim at-tufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalatin fastakbaru anha. Wannan ayoyin nan guda tara suka zo musu da su har zuwa ƙarshe. Wa sultanin mubin, da hujja ƙarara. Wannan wa hujjatun wadihatun mulzimatun lil khasmi, da hujja ƙarara wacce take lizimtar da karayar duk mai husuma cewa ba inda zai je, an sha ƙarfinsa. Zuwa ga Allah aika ila Fir'aun.
إلى فرعون وملئه فاستكبروا وكانوا قوما عالين.
Zuwa ga Fir'aun, wato uban kafirci kenan, da taurin kai da zalunci da danniya da murɗiya da ƙeta, duk sun faru sun ƙare akan Fir'auna. Inna Fir'auna ala fil ard wa ja'ala ahlaha shi'a yastad'ifu ta'ifatan minhum yudhabbihuna abna'ahum wa yastahyuna nisa'ahum innahu kana min al-mufsidin. Maɓannaci ne Fir'auna. Allah ya ce sannan muka aika Musa da ɗan uwansa Harun da ayoyinmu ƙarara da hujja ƙarara zuwa ga Fir'auna da kuma wato manya-manyan mutanensa. Abin takaici, fastakbaru, sai suka yi girman kai ga barin ban gaskiya ga Allah da kuma bautarsa. Wa kanu qauman alin, domin su dama sun kasance mutane ne masu wato taurin kai dama tun kafin ma Annabi Musa ya tafi, tun da dama ɗan gida ne, ya san yadda fadar take. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya wato aika shi ya zuwa Fir'aun. Ya ce qala rabbi inni akhafu an yukazzibu wa yadhiqu sadri wa la yantaliqu lisani fa arsil ila Harun. Ce Ubangiji, ina na fa san Fir'aun nan fa, na san Fir'auna, inni akhafu an yukazzibu, in na tafi daga nan gida sai ka yake ni kuma ka aike ni da saƙo a ƙaryata, to abin ka tayar min da hankali. Wa yadhiqu sadri, ƙirjina zai kuntata, ma'ana zan yi fushi, hankali zai tashi. Wala yantaliqu lisani, harshe na ko bai sakewa da na ɗan shiga irin wannan hali, to sai harshen ya sarƙafe. Ka san dama in mutum yana ɗan zafin rai, to magana wani lokaci ta gagara. Fa arsil ila Harun wa akhi Harun huwa afsahu minni lisanan fa arsilhu ma iya rid an yusaddiquni. Sai da ka haɗa shi. To kaga yan uwa, kullum ana so mu zamanto muna son alkhairi ga yan uwanmu, yan uwanmu. Wallahi wani alkhairi ya same shi, to ba wanda yake ƙoƙarin ya tushe ba kai same shi fiye da ɗan uwansa. To dole mu ƙoƙari mu zamanto muna da zuciya irin ta imani, zuciya irin ta musulunci. Da ba ka'idar da ma'aiki ya karantar da mu, an tuhibba li akhika ma tuhibbuhu li nafsik, shine hadithin la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Sai mun kai wannan, sai kaga a kasuwanci ne ka ɗan samo kayan da ake samu da kawo ka ci a sai ya ta maka wata ta maka wani dabaru ne kai kar ka samu. Kuma wallahi in ya je ya samu din bai da arzikinka, balin da ma naka ne zai karu. Kai ba ma sana'a ba, ka je ka so wani abu ko agogo ne ko hula ce ko tare ce na ka saya, wasu ya fara maka kuma kwane kwane, zai maka jesanci ko zai maka barikanci wajen a ce wai shi kaɗai shi ne ya sani ko shi ke da shi. Kullu hadha la yujdi. Mu'mini yana wato yalwar zuciya ya kamata ya kasance wato yake tare da ita. Allah ya ba mu, ya taimake mu. Shi yasa malamai suke cewa ba a taɓa samun wani mutum ɗaya da ya amfani ɗan uwansa ba kamar Annabi Musa. Ka gani, Ubangiji tabaraka wa ta'ala cikin Suratu Taha: wa dum yadaka ila jabalika takhruj bayda'a min ghayri su'in أخرى لنريك من آياتنا الكبرى اذهب إلى فرعون إنه طغى. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي واحلل عقدة من لساني واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي. Allah ka sanya mun mataimaki, waziri, second in command, ya zamanto daga cikin dangina. Annabi Haruna ɗan uwa wani da Annabi Musa. To haka ake, haka zumunci. Amma shi yasa dole mu shiga cikin halin alaƙa, ba ma son juna, ba ma ƙaunar juna, ko muna nukufarci ga juna. Dole mu watsar da wannan. To shi ka gani inda ya faɗi menene wajen har ushdud bihi azri, ka ƙarfafa da shi, wa ashriku fi amri, ka sa ni tarayya da ni cikin wannan al'amarin annabta. Don ne kai nusabbihaka kathira wa nadhkuraka kathira innaka kunta bina basira. Qala qad utita su'laka ya Musa wa laqad mananna alayka marratan ukhra. Allah dan ma mu haɗu mu ibada tare. To wani irin al'adar da aka yi ko addu'a ce sai a ce a sai ka roƙa wannan barar, kaga da ka so dama akwai mai kundi, a ce to aka roƙa Allah wannan barar ba ce a sai ka dan kawo wanda ka kawo ba ba kai addu'an ba za ta yi ba. Shi annabi da ya kawo aka biya shi. Ƙa'ida cewa am tas'aluhum ajran fahum min maghramin musqalun. Ka ce su biya ka ya Rasulullah, sai ka dan ju'ilin da ka sa musu sai ya sa suka yi nauyi ba su iya biya ba. Wa ma as'alukum alayhi min ajrin ajra illa ala rabbil alamin. To wannan shine ta zo haka mu amfanar da ƴan uwanmu, ƴan uwan musulmi, sai Allah ya yaukaka alkhairin mu da albarkan mu komai. Haka wato ake so duk inda ka san alkhairi to kai ƙoƙari ya zamanto da hannunka ko da kafarka a ciki. Idza fir'auna wa mala'i fastakbaru wa kanu qauman mujrimin, qauman adin. Na'am, faqalu.
فقالوا أنؤمن لبشرين مثلنا وقومهما لنا عابدون.
Wato kullum mala'u ko ba su abin hannu na ɗan wani lokaci da Allah ya ɗan ba su gadi su ɗan riƙe masa, amma su ci tuwo su kuma yi amfani da shi wurin taimakawa mutane. Domin wa anfiqu mimma ja'alakum mustakhlifina fi wa ma lakum alla tunfiqu fi sabilillahi wa lillahi mirathus samawati wal ard. Dama dukiyar ta Allah ce, ta Allah ce, kai gadi kawai aka baka. Shi yasa kake ganin wani arzikin shi tashi ne ba a gado ne ko ba ka ba, shi ma zai mutu wurin wa zai koma, shi ma gado ne. To in an mutu da arzikin komai zai koma ga Allah, dama na shi ne. Wannan gidan da yake ciki ya yana ciki ne dan ya gada, shi ma ba nashi ba ne, shi ma wanda ya gada wata kila ba ya yi. To haka al'amarin yake. Ko aiki ne gadan wani kai domin sai da wani tashi sannan kai kuma ka zo ka shiga, ko kasuwar ce ma wani ne ya tashi kai ma ka zo ka shiga. To saboda haka wanda aka ba shi ajiya, wanda aka ba shi ajiya, wamal malu wal ahwalu illa wadi'atun fala budda min yawmin turaddu wada'i'u. Ajiya ce. Mece ce dukiya da halin da ka samu kanka da wani matsayi ajiya ce, babu makawa akwai da za ka zo ka mai da wannan ajiyar. Allah ya taimake mu. To mun fahimci haka sai mu zamanto wato muna da shock absorber, komai yanzu sai ya zo maka cikin wato sauƙi. Shi yasa ba wani hadisi na Annabi mai ban mamaki, ya ce ayyukum malu warasati ahabbu ilayhi min malihi. Waye dukiyar magadansa ta fi soyuwa gare shi fiye da dukiyarsa? Suka ce ya rasu dukiyar ne, ya ce ai in dai baka ci ba to ta magajinka ne ko ba taka ba ne. To kaga a rasa tari ne kawai shikenan ta tafi. To Allah shi kyauta. To sai ka masu mulki ko jin wani abu, to kullum raini wai kowa in ya taso sai ya zama to irin su tukuna, su kuma suka manta jiya. Duk wani mai mulki da za a bi sansanarsa sai a ga ɗan talakawa ne, bal wasu sarakunan 'ya'yan bayi ne, bal wasu manyan sojojin kurata ne, Bal wasu masu arzikin 'ya'yan talakawa ne, haka al'amuran suke. Bal wasu malaman 'ya'yan jahilai ne. Wannan ita ce ƙa'ida, kuma wannan hikima ce ta Allah da zai karɓe a wurin wani ba wani da ga to ya za a yi. Sai suka ce a faƙalu a nu'minu li basharayn mithlina, yanzu ma ba da gaskiya ga mutane irin mu bi su, haba wani ba ɗan gidan suwa da ba ne, ko yanzu aka ba ta shi ne ke kaza, ba wani ba ne, da baban shi ba kaza ba ne, to da baban shi da kaza din ne, yanzu abin da yake yin ba hakan ba ne. Wannan shine da kace wani ne an ce kace haba da baban shi nan ba shi ne ɗan dako ba, to shi ba shi ne mai arzikin ba. Da kace baban shi ɗan dako ne, ya tuna cewa shi ne yanzu mai arzikin. Wannan shine yadda al'amari yake. To saboda haka ashe menene wa qawluhum da ma'abidu, alhalin mutane Annabi Musa da Harun ba bayin mu ba ne. To kaji ba bayin mu ba ne, to in bayin ne fa? To Allah tabaraka wa ta'ala shi yake ba da, Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah shi yasa inda yake ajiye manzancinsa ya ba wanda ya so cikin bayansa da ya zaɓa, tabaraka wa ta'ala. Na'am.
فكذبوهما فكانوا من المهلكين.
Fakallabu ba ko sai suka ƙaryata su, fakanu min al-muhlakin, sai suka zamanto daga cikin halakakku, ay min al-mughraqin fil bahr, wanda aka dilmiyar da su a cikin wato kogin ruwan Maliya suka halaka. Na'am.
ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون.
ولقد آتينا موسى الكتاب لعلهم يهتدون. Wallahi hakika mun ba Annabi Musa littafi, littafin Attaura, bayan an dilmiyar da Fir'auna da jama'arsa, la'allahum yahtadun, ay liyahtadi biha banu Isra'il, dan banu Isra'il su shiriya da wato waɗannan, dan su wato su shiriya da waɗannan ayoyi da aka ba Annabi wato Musa cikin littafin Attaura. Na'am.
وجعلنا ابن مريم وأمه آية وآويناهما إلى ربوة ذات قرار ومعين.
Waja'alna ibna Maryama ummuhu aya. To sai aka dan dakata mana da kuma maganar Annabi Musa, da yake haka Alqur'ani yake, in an shiga nan sai a dan tsaya, sai kuma a shiga wani wuri dan wato a samu bayanai daban-daban da za su ratsa zukata don a ƙara imani, don ya zamanto abin buƙata ya samu. Mumini da'iman shi abin da ake so ya ƙara tsoron Allah tabaraka wa ta'ala. Duk wata ibada, ko ibadar azumin nan, kutiba alaikum as-siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, ko ba ka ba, ko zaka ji wal aqibatu lil muttaqin, kaza kaza, wallahu yuhibbul muhsin, da taqwa, taqwa, komai abin da ake so kenan. To Allah ya ba mu tabaraka wa ta'ala. Waja'alna ibna Maryama wa ummuhu ayatan, ko muka sanya wato isar wato na Maryam da ɗanta Annabi Isa wata mu'jiza ce mai girma da take nuni a bisa kamalar ƙuduranmu. Waja'alna ibna Maryama, muka sanya Annabi Isa ɗan Maryam, wa ummuhu, da wato mahaifiyarsa, ayatan, kissarsu ta zamanto aya ce ƙarara ƙarara don wato a gane Annabi Isa alaihi salatu wassalam an dai sani an same shi ne ta uwa babu ba. Wannan aya ce babba. Yayi magana kuma yana jinjiri. Qala inni abdullahi atani alkitaba waja'alani nabiyya waja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. To wannan gashi nan. Wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Gashi nan dai bayanai, waɗannan duk ayoyi ne. Wa awaynahuma ila rabwatin, wato muka taro su kuma, ko muka sanya, muka taro su zuwa wani wuri, Wanda yake mai tudu na wato ƙasar wato Baitul Maqdis, Kudus da muka yi magana nan. Wato bana Ibnu Abbas yake cewa arrabwatu almakanu almurtafi'u, wuri wanda yake mai tudu min al-ard, wato akan ƙasa, wato shine inda tsirrai suka fi fita da kyau. Waja'alna wa ila rabwatin zati qararin wa ma'in, wanda ƙasar take madaidaiciya, wanda ruwa ke tabbata a kanta, haka idanuwan ruwa ba su wato gudu. Na'am.
يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا إني بما تعملون عليم.
Ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa'malu salihan. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya ce muka ce wa manzanni, ya ayyuhar rusulu, ya ku manzanni, mutanen kirki kenan, manyan bayan Allah da Allah ya aike su jakadu zuwa wato bayan su kai sako. Me Allah ya musu umarni? Kulu min at-tayyibat, ku ci daga abubuwa masu daɗi. Ba wani ne abu mai daɗi, ai min al-halal, abu mai daɗi shine halal. Allah ba mu ikon cin halal. Abin da ya gagari maza kenan sai kaɗan. Yau in dai akan abin duniya ne, duk tsiya ta kunna mutum zai sai da shi zai ba wa shi, inda ya samu to shi shi kenan ta biya masa. Allah shi kyauta. Ƙarya zai yi, saba alƙawari zai yi, ha'inci zai yi, almundahana zai yi, bai komai ba zai yi. To Allah ya tsare mu. To halal shi ne ka samu a babu abu mai daɗi kamar halal. Saboda haka wa amalu saliha, ku yi ayyuka na gari, ai ku kusantu zuwa, ku nemi kusanta zuwa ga Allah da kyawawan ayyuka. To shi yasa ɗaya daga cikin dalilan da bawa yake samun wato Allah amsa masa addu'a, to ta hanyar cin halal ne. In kuma halal wato ta gagara cikin mutane, to addu'ar su takan yi tauri ƙwarai. Shi yasa wani za a ce an baka sirri so 1000 ka karanta, sai ka ga inda kai tsalle nan kadara. To amma saboda kana da rikici da yawa, buɗe bakin nan abubuwan rikici kake yi da su. Ko da aiki aka yi alƙawari aka biya ka aikin ka, amma ka saba alƙawari misali, balle a yi fince, balle a yi mundahana. Ta saboda haka wallahi da mafi yawan abin da muke ci, muke sha, muke sutura, muke kwanciya ciki, inda halal ne, wallahi da ka ce ya rabbi ya rabbi shikenan. Ya ayyuhar rusulu, ya ku manyan bayan Allah manzanni, da saboda amincewar da Allah ya yi da ku, ya zaɓe ku, ya ba ku saƙo, ya ce ku kai wa al'umma, to kuma ga doka an ɗora muku: kulu mene min at-tayyibat, ku ci daga abubuwa na halal. Qul la yastawi al-khabithu wat-tayyib walau a'jabaka kathratu al-khabith. Allahu akbar. Wato halal da haram ba su yin daidai, ko da haram ɗin yawansa ya kai ya kawo. Mutum ne a ringiyan miliyoyi a ce an shi take kaiwa. Wani kaga sai ya biya kuɗin haya da kyar ta ka sanya ba yake sai ya ɗan shiga na fek. To wallahi kwanciyar hankalin da wancan yake ciki da jin daɗi da farin ciki da ke ciki, wancan da kuke gani bai cikin wannan, yana cikin wata azaba ce a cikin zuciyarsa. Mu haƙuri da halal, yan uwa musulmi, komi kaɗan ɗinsa albarkarsa ta kai ta kawo. Allah ya taimake mu. To kuma manyan bayan Allah an sa musu haka: kulu min at-tayyibat, ku ci daga abubuwa masu daɗi na halal, wa amalu saliha, sannan ku yi ayyuka na gari. To dalilin karɓar ayyuka na gari shine cin halal. Don haka ne daga cikin sharuɗan amsa addu'o'i to akwai cin halal. Allah ka taimake mu. Annabi ya ce wa wani sahabi: atib mat'amaka tustajab da'awatuka. Ce ci daga halal mai daɗi sai amsa maka addu'a. Shi sai ba gani to ko malamin ne ma shi ne ya shi da ƙarya, to dan shi malamin ne sai amsa mishi shi ba abin nan ba.
Yanzu a tura mutum a tafi umra, a yi wane ne aje, amma abin yana nan ba canji, saboda kowa abin nashi ba kyau. Amma Allah ba a ce halal a aiki na gari, da ka ce ya Rab, Allah zai baka, shikenan, an yi an gama. Saboda haka wa amalu saliha, ko ayyuka na gari. To sai ka kaga hadisin nan da Muslim ya rawaito na Abu Hurairah radiyallahu anhu, da yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiba. Allah madaukakin sarki mai tsarki ne, bai karɓar wani abu sai mai tsarki. Wa inna Allah amara al-mu'minina bima amara bihi al-mursalin. Allah ya umarci mu'minai da abin da ya umarci mursalai da shi. Fa qala, Allah ya ce: ya ayyuhal ladina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Ya ku mu'minan bayi, kiran girmamawa da daraja, ku ci daga abubuwa na halal, su ne masu daɗi da muka azurta ku da shi, kuma ku gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Ɗan kaɗan ɗin da ya ba ku, gode, gobe kuma sai ya ƙara muku. Tabaraka wa ta'ala, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum. Saboda haka ko in ka samu kaɗan ɗin ka gode, gobe gobe da kai Allah sai ya ƙara maka. Saboda haka Allah ya umarci mu'minai da haka. Sannan su manzanni su kuma ga abin da aka ce musu. Hadisin nan sai aka ce ko annabi ya faɗi mutum ko kuma wancan sun zakarar rajula, ya ambaci mutumin nan, wani mutum yutilu safara ash'afa aghbara yamuddu yadayhi ila as-sama'i ya rabbi ya rabb, wa mat'amuhu haram wa malbasuhu haram wa mashrabuhu haram wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Ya ta roƙon, ya tafiya mai nisa, ya taho har ɗakin Allah, amma yana ta roƙon ya rabbi ya rabbi, abincinsa haram, abin shansa haram, tufarsa haram, shi ma an ciyar da shi da haram. To ta ina za a amsa irin wannan addu'a? To da kan mu daina, yan musulmi, kar kuma wannan ya sa gurin ka ta yi sanyi ka ce ba ka yin addu'a. Ka yi addu'arka, ka yi addu'a, Allah mai iko ne ya amsa maka. Shi yasa Sufyan al-Thawri yake cewa: la yamna'anna ahadakum ma ya'lamu min nafsihi. Kar abin da ka sani a kanka na tsiyataku da sharri, don kowa shi ya fi kowa sanin kansa. Bayan lokacin kai mummunan tunani na tsakiyar da Allah sani, bayan ba ka faɗa ba ne, amma sai ka yanzu kanka wani ya ba gane, domin kai ka san kanka da kanka. Dan adam, dan adam, Allah ya tsare, Allah ka mana sauƙi. Ta shi yasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, in annabi ya ce: Allahumma alhimni rushdi wa qini sharra nafsi, a khutbatul haja, wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Dan adam yana da tsiyataku a cikin abin nan. To abin da ake so ya taya ka kenan kullum, amfanin zuwa tafsirin kenan, amfanin jin wa'azin kenan, amfanin tilawa alqur'anin kenan, amfanin addu'ar kenan, amfanin ƙoƙarin a zamanto an aikata ayyuka na alkhairin kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya agaje mu, ya taimake mu. To saboda haka Sufyan ath-Thawri yake cewa: la yamna'anna ahadakum min ad-du'a ma ya'lamu min nafsihi. Kar abin da ka sani a kanka na rashin kirki da lalacewa kai ya daƙile ka yin addu'a. Sai ce: faqad da'a Allah ashrar al-khalq. Ko kuma mafi sharrin halittun mutane ya roƙi Allah. Wane ne shi? Iblis. Qala rabbi fa anzirni ila yawmi yub'athun. Qala fa innaka min al-munzirin ila yawmi waqti ma'lum. Kaga to akwai sai da tace sai shedan ne. To saboda haka, amma kuma ka ce ai Allah alhamdulillah ya mana kuma ya gaya mana. To a'a, wata ran kuma kakan iya gamuwa da cikas, abin ya gagara. To amma dai kar ka bar addu'a, kar ka bar roƙon Allah, kuma kar ka bar ƙoƙarin Wato faɗa da zuciyarka akan sai ka ƙi bin son zuciyar ka zamanto wato na kirki. Ya ayyuhar rusul kulu min at-tayyibati wa'malu salihan inni bima ta'maluna alim. Domin wato ni alimun bima ta'malun, na san abin da wato kuke aikatawa. To da haka wannan kira din, wan nida'u li kulli rasulin fi zamanihi, wannan ni kira ne kowane manzo a cikin zamaninsa. Kuma wasa bihi kullu rasulin, kuma kowane manzo ya shi ma ya wasici da al'ummarsa, irshadan li ummatihi, dan wato sai da al'ummarsa. Kama taqulu tukhatibu tajiran, kamar da kake faɗi kake yi magana ɗan kasuwa ko kuma ɗan kasuwa, ya tujjaru, ya ku yan kasuwa, ittaqur riba, ku ji tsoron riba, inni bima ta'maluna alim. Na'am.
وإن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون.
To abin da ake so ku gane, duk al'ummar duniya gaba ɗaya ta fahimta, wa inna hadhihi ummatukum. To kaga atlaqa Allah kalimatal umma bi ma'ana ad-din, addini ake nufi. Ai inna hadhihi ummatukum, ai wannan shine addinin ku, addinukum ya ma'ashar al-anbiya din wahid ai.
وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر لنا فإنك أنت الغفور الكريم. اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان. اللهم اجعلنا من عتقاء شهر رمضان. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.